Musulmi ɗan gata. Gatansu ba ɗaya ba ne, matsayinsu ba ɗaya ba ne, darajarsu ba ɗaya ba ce, makomarsu ba ɗaya ba ce. Allah ya ce da makaho da mai gani, Allah ce ba za su daidaita ba. Daidai suke? Da musulmi da wadda ba musulmi ba, Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Gatansu ba ɗaya ba ne, matsayinsu ba ɗaya ba ne, darajarsu ba ɗaya ba ce, makomarsu ba ɗaya ba ce. Wa ma yastawi al'ama wal basir. Kafiri, fasiki, fajiri, Allah sai ya kira shi makaho. Musulmi mumini, Allah sai ya kira shi mai gani. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kusan mutum 70 aka kashe a wannan ranar. A ranar musulmai sun ga abin da ba su taɓa gani ba. A wannan ranar sai da aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rauni. Annabi ya ja tawagar sahabbansa suka haura wani sashi na dutsen Uhudu. Kafiran Makka suka zo nan farfajiyan Uhudu suna fareti, suna alfahari. U'ulu Hubal, lana al-Uzza wala Uzza lakum, lana al-Uzza. Suna muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ku ba ku da Uzza. Suna alfahari, sun yi ta zage-zage. Annabi bai tanka musu ba. Suka kira Sayyidina Abubakar, suka kira Umar, suka yi faɗe-faɗe, ba wadda ya tanka. Da suka ce lana Uzza wala Uzza lakum, muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ku ba ku da Uzza. Annabi sai ya kalli sabon sai ya ce ala tujibuhu, wannan maganan ba za ku mai da martani akan ta ba? Umar ya ce me za mu ce ya Rasulallah? Annabi ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum, zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu.
الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى.
Allah ya ce zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu. Allah shine gatan waɗanda suka yi imani, wa annal kafirina la maula lahum. Allah ya ce kafirai ba su da gata. A ce kai musulmi ne, wallahi an mako kawai kai ta godiya ma Allah. Allah ya ce kai ta farin ciki.